Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini, wallafar Hadiza Di Auta. Binciken farko aka tabbatar masa da cewa lallai Aisha ta yi cikin shege, sannan ta haifi ya shekarar ta 2 ta rasu. Cike da zumuɗi ya koma ya sanarwa da amman Zaki komai. Ranta ya kai ƙololuwar ɓaci saboda ganin Zaki da hankalinsa zai auri irin Aisha. Ta gode wa Allah da Shukura ta sanar da ita da wuri tun ba a manna wa ɗanta tilo wani ciwon ba. Haushin hakan ne ya sa ta daina ɗaukar wayar Zaki tsawon kwanaki 2. Ya kira jikan nata akan ya haɗa shi da ita su yi magana, nan ma ƙememe ta ƙi karɓa. Hankalinsa ne ya tashi sosai, babu shiri ya bazamo Najeriya. Har ƙasa ya durƙusa yana neman afuwar Ammi akan ta sako daga fushin da take yi, ta sanar da shi laifin da ya aikata mata. Sanin wane ne Zaki akan tausayinta da jin kanta yasa ta ce da shi ya zauna su yi maganar a natse. Cike da jin daɗi ya miƙe ya zauna yana faɗin, ko ke fa Amina, amma kin haɗe fuska haka kamar hadarin gabas, ina zan saka kaina na ji daɗi. Babu shiri ta murmusa, sannan cikin tsanaki ta yi masa bayanin dalilin fushinta dalla-dalla. Sannan ta ƙara da ja masa kunne tare da yi masa gargaɗi akan dole sai ya fasa auren Aisha ko yana so ko baya so. Cikin sanyin jiki Zaki ya gyara zama da murmushi akan fuskarsa ya ce, ki yi haƙuri Ammi, saboda abin da zaki ji a bakina, dan na san ba zai yi miki daɗi ba a yanda kike kallon abin a hagunce. Domin sanin irin wannan abin zai biyo baya, ya sa na yi wa tafkar hanci da wurwuri tun kafin zuwan wannan lokaci. Ina ƙara baki haƙuri Ammi, dan yanzu haka Aliyun ke mijin mace biyu ne, an ɗaura min aure da Aisha tun kafin na bar ƙasar nan, kuma na yi hakan ne saboda na san akwai ƙullalliyar da Shukura za ta ƙulla a bayan idona. Wanda hakan ya sa ta matsa sai ta zo ƙasar nan. Bata san tun kafin ta zo tuni na zama mijin Aisha ba, kuma ba wai na yi hakan ba ne don ita ba, na yi hakan ne kawai don ke Ammi. Ammi ta yi masa wani irin kallo cike da jin haushin auren a ran. Ya ɗaga kai ya sake cewa, eh, dan ke na yi Ammi, saboda na tabbatar da cewa sai Shukura ta yi bincike ta gano wace ce Aisha, kuma idan ta sani wajibi ne ta sanar da ke komai don ki hana ni yin auren nan, kuma kin sani ni bana iya tsallake umarninki. Ko da bai yi min daɗi ba, sai dai abin da nake son sanar da ke shine Aisha ba fasika ba ce, kuma Aisha ba ita ce ta kashe mahaifinta ba, ƙarya ce aka yi mata, domin mahaifinta har ya bar duniya yana saka mata albarka a bakinsa, tare da yi mata fatan samun mijin da zai tallafi rayuwarta, saboda ya ji kanta ya zame mata bangon da za ta dafa ta ji sanyi a bayan ransa. Sai gashi kwatsam Allah ya kawo mata Aliyun Hajiya Ammi, wanda shine ake da tabbacin zai riƙe Aisha tsakani da Allah. Daga nan ya fara warware mata zare da abawa akan halin Aisha da rayuwar da ta yi ta kunci da takura har zuwa cin zarafin da aka yi mata a gidansu, hatta auren da ta yi da ɗan Hajiya bai ɓoye mata komai ba, da yanda aka yi mahaifinta ya rasu, da zaman da ta yi tana rainon Azima bayan rasuwar mahaifinta, zuwa makarantar da take yi, da labarin ya Sadiq da ta yi imanin barwa Amina shi ba don ba ta son sa ba, da kuma sanadiyar rasuwar Azima, duk ta san da labarin komai amma ya tusa mata har zuwa yanda ta shiga kunci akan rashin ta. Sannan ya ƙara da cewa, Ammi, wannan dalilin shine ya ƙara min ƙaimi wajen jajircewa akan aurenta, saboda ina so ta ji daɗi ko babu yawa kafin ta koma ga Ubangijinta ta hanyata, don babu wata hanya da zan yi mata wasu tallafin face ta hanyar aurenta da zan yi. Saboda na jiyar da ita daɗin rayuwa, ita ma ta san daɗin duniya kamar kowa. Bayan ya gama magana ne ya ji Ammi ta yi shiru, ko da ya ɗago kansa sai ya ga hawaye kwance akan fuskar ammansa. Kuma har lokacin wasu ba su daina fitowa cikin kwarmin idanuwanta ba. Cikin matsananciyar damuwa ya ciro hankacif ya matso gabanta, ya durƙusa yana share mata hawaye cike da damuwa. Da muryar kuka ta dafa kansa ta ce, Allah ya yi maka albarka Aliyu, Ubangiji ya ƙara maka ƙarfin imanin taimakon dukkan wanda ya dace ka taimake shi. Allah ya kare min kai daga sharrin mutum da aljan da dukkan wani abin ƙi cikin faɗin duniyar nan. Sannan ina farin cikin sanar da kai na goyi bayan aurenka 100%. Kuma ina yi maka fatan ta zama matar sutura da rufin asiri a gare ka da 'ya'yanka duka, don har gobe ban cire rai da cewa za ka haife su ba, duk da kai ka sha sanar da ni cewa wai kai ne baka haihuwa ba Shukura ba. Amma jikina yana bani cewa wata rana zan yi ido biyu da 'ya'yan Aliyu na. Ta ƙare maganar cikin fashewa da wani sabon kuka, saboda an fama mata rashin da ta yi tsawon shekaru, wanda har ta mutu ba za ta manta da shi ba a rayuwarta, sai dai idan ƙasa ta rufe idanuwanta. Hankalin Zaki ne ya ƙara tashi saboda kukan da Ammi take yi, yana rarrashin ta cike da damuwa.
Duk da kuma wani sashe na zuciyarsa cike yake fam da farin ciki mara misaltuwa saboda amincewarta ga aurensa da Aisha. Uwa uba kuma addu'ar da ta yi masa na samun ‘ya'ya, don shi da kansa yana ji a jikinsa yanzu lokaci ya yi da zai mallaki nasa ‘ya'yan a duniya idan Ubangiji ya amince masa, saboda dama can ɗin ya san lafiyarsa ƙalau, Shukura ce mai matsala. Ya sanarwa da Ammi hakan ne kawai don ta sassauta ƙiyayyarta ga Shukura. Amma duk da hakan da ya yi babu wata nasara, don ta riga da ta ƙwallafa wa ranta haihuwar tasa. Shi yasa ta matsa masa sosai akan yayi wani auren, a ganinta idan har da gaske shine mai matsala za a gane, amma ya kafe kai da fata shi baya son wani auren, don ko yayi ba haihuwa zai yi ba, kuma Shukura tana haƙuri da shi da rashin haihuwar, bai kamata ya yi mata haka ba. Ba dan taso ba dole ta zira masa idanu, amma duk da hakan jefi-jefi tana bijiro masa da zancen sake auren yana kaucewa, domin baya son zancen. Shi yasa ta yi mamaki da ta ji wai zai yi aure kuma da bakinsa yake faɗa kuma cikin lokaci kankani. Da ƙyar samu ya shawo kanta ta yi shiru har suka ci gaba da hira, yana sanar da ita ya canja wa masu riƙon Aisha gida, amma bai sanar da ita abin da Shukura ta yi musu ba, don baya so Hajar ta ƙara zafafa da ita, don kowannen abin da ta zo ta sanar da ita ya ƙara zubar mata da kima a wurinta. Da ta gano gaskiya ta ji haushinta sosai, kuma ita ma ta ga rashin kyautawarta akan biye mata da ta yi tun a farko. Duk da cewa ta sigar da ta biyo mata dole ne ta shiga ruɗu, saboda ko kaɗan ba ta son ganin abin da zai taɓa lafiyar Aliyunta. Cikin hirar tasu ne yake yi wa Amman bayanin irin yadda Aisha take yi masa turjiya akan auren ba tare da ta yi dubi da tarin dukiyarsa ko kuma matsayinsa ba, saɓanin wasu matan da a yanzu son abin duniya ya rufe musu idanuwa har da asiri domin su samo kan mai kuɗi ya aure su. Ammi ta jinjina al'amarin Aisha, haka kawai ta ji tana ƙaunar ta kuma ta yi matsayi sosai a idanuwanta. Saboda rashin kwaɗayinta kuma ta ji farar ɗaya tana ƙaunar auren Aisha da Aliyu, kuma tana son ta ganta ido da ido. Zaki ma kamar ya shiga zuciyarta ya ce da ita, "Ki shirya, yau da daddare zan kawo miki ita ta gayar da ke, Ammi." Hajiya ta harare shi ta ce, "Da safe nake so ta zo na ganta ido da ido. Saboda ka san idon tsufa ba za su bar na yi mata kallon kwab da daddare ba." Zaki yayi murmushin jin daɗi ya ce, "To Ammi, ki shirya, da safen zan kawo ta, shikenan ko?" Hajiyar ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Eh, to amma yaushe ne za ta tare? Don ina so idan za ka koma ka tafi da matanka duka. Saboda ka rage wannan yawon da kake yi a ƙasar nan haka. Kai ma ka huta ko?" Zaki yayi murmushi mai sauti ya ce, "Ai Ammi, yawon na dole ne. Dan wani abin dole sai ni zan iya shi da kaina. Ke dai ki ci gaba da yi min addu'a kamar kullum akan Ubangiji ya ƙara dafa mana gaba ɗaya." Ta yi saurin faɗin, "Amin amin Aliyu na, Ubangiji ya ci gaba da haskaka gabanka da bayanka, ya baka ikon yin adalci a tsakanin matanka." Cikin matsanancin farin ciki ya ce, "Amin Amina." Cikin nishaɗi a zuciyarsa ya ci abinci ya fito zuwa gidansa inda yake yada zango a duk lokacin da ya zo. Kai tsaye ya kira Bello akan ya je ya faɗa wa su baban Amina zai zo ya kawo musu ziyara yau da daddare. Babu ɓata lokaci ya je ya isar da saƙon kamar yadda aka umarce shi. Mama da baban su Amina sai jin daɗi suke yi tare da jinjina karamci da halin dattako irin na Zaki. Yayin da Aisha ta ruɗe tare da sanyin jiki akan zuwan nasa, dan bata san da wanne ido za ta kalle shi ba akan tijarar da ta yi wa matarsa, dan ta san sai ta sanar da shi komai. Abin da bata sani ba, tunda ya ji rashin mutuncin da Shukura ta yi musu ya daina kula ta, ko a waya baya mata magana. Wannan zuwan ma da yayi bata san ya shigo ba saboda tana gidansu kuma ta yi kiransa har ta gaji ya ki ɗagawa. Text wani bayan wani ta turo amma ko a jikinsa balle ta samu arzikin reply. Hakan ne ya janyo ta ji ba ta sha'awar komawa London ɗin saboda bata san irin hukuncin da zai yi mata ba akan hakan. Kamar yadda ya faɗa hakan ce ta kasance. Da dare misalin ƙarfe 8 ya dira a gidan daga shi sai Bello ba tare da sauran 'yan rakiyarsa ba saboda fita ce ta sirri kuma ta musamman a gare shi. Baya so wani ma ya san inda su Aishan suke gurin kar a kawo masa izgilin da ba zai iya yafewa ba. Falo na musamman aka tanadar masa wanda ya zama wurin tarbar bakin baban Amina tun bayan tarewarsa a gidan, saboda masu zariyar zuwa taya shi murna tsakanin 'yan uwa da abokanan arziki. Mama da baban Amina, Amina da Sammani da sauran yaran duka suka haɗu a falon suka gayar da shi. Cikin raha yake amsa musu kamar ba shi ne Zaki hamshakin mai kuɗin nan da duniya ta sani ba, saboda dama can shi ba shi da girman kai irin na masu kuɗi, raini ne kawai baya so a kawo masa. Bayan an gama gaishe-gaishe duka suka fice, Amina ta kawo masa abin taɓa baki, za ta fice ta ce da shi, "Ba ni mintuna 2 yayanmu, yanzun nan za ka yi tozali da danƙwaleliyar amaryarka." Ta fice tana dariya, ya bi bayanta da murmushi, saboda ya fahimci akwai ta da son wasa da tsokana. Mintuna a tsakani ƙamshi ya fara masa maraba.
Tun kafin ta iso, duk da shi kansa ƙamshinsa gaba ɗaya ya gauraye falon har ya kama kujerar da yake kai, saboda turarrukansa na musamman ne masu barin shaidar ya zo wuri ko da baya nan. Amma hakan bai hana na Aisha fitowa ba, saboda turarenta ne na cikin lefe wanda ya yi odarsa daga Sudan, matattarar turaruka da sanin darajar ƙamshi. Amina ce ta fara buɗe labulen ta shigo, hannunta riƙe da hannun Aisha da ke bayanta tana sunkuyar da kai tare da haɗe fuska. Sai da Amina ta kai ta har kusa da shi ta zaunar da ita akan kujerar da yake kai. Sannan ta leƙo fuskar Aisha, murya ƙasa-ƙasa ta ce da ita, "To na gama nawa ni dai, amma dan Allah kar ki ba da mu Anta Aisha." Aisha ta kai mata duka, Amina ta kauce tana dariya ta fice ta bar su. Aisha kam fitar Amina ya sa ta ƙara saka mayafinta ta rufe fuskarta ko ina ruf tare da matsawa gefe ta bar tazara sosai a tsakaninsu. Zaki ya waigo yana kallon ta cike da dariya, ya miƙe tsaye ya zo har gabanta ya tsugunna tare da saka hannuwa biyu ya buɗe lullubin da ta yi wa fuskarta. Ta yi saurin sinne kai, ya leƙa fuskar tata yana wani ƙayataccen murmushi akan fuskarsa ya ce, "Na zo ganin kwalliyar ma ba za a bari na gani ba, anya wannan amaryar ba za ta yi rowa ba kuwa?" Aisha ta ɗago ta maka masa hararar gefen ido, Zaki yana murmushinsa mai ƙara ƙawata masa fuska, har lokacin ya sake cewa, "Wow, wannan duk kallon soyayya ne haka?" Aisha ta ɓata fuska tare da turo baki cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai a daina kallo na haka, bana so." Zaki yayi murmushi mai sauti sannan ya miƙe daga tsugunnan da yayi, ya dawo kan kujerar da ya zauna sannan ya sakalo hannunsa ta gefenta ya janyo ta jikinsa, ta yi wani saurin zillewa. Sai dai bata je ko ina ba ya janyo ta ya sakalo wuyanta ya haɗe fuskarsa da tata sannan ya goga mata sajen da ke kwance a gefe da gefen fuskarsa. Wani yam da ta ji ne a jikinta ya sa ta yi saurin miƙewa tsaye, jikinta ya hau rawa tamkar mazari, ya riƙe hannunta yana ‘yar dariya, saboda tsoron da ya gani a tattare da ita, gaba ɗaya ta dururuce. Cikin tsiwa ta ce da shi, "Don Allah ne dai ka yi haƙuri, wallahi ba ni da lafiya." Zaki ya koyi irin maganar ta shi ma ya ce, "Ai shi ma fa zakin ba lafiyar ce da shi ba, a tallafa masa." Aisha ta yi saurin faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri tun ban fara zindima maka ihu ba, wallahi ba na so kana taɓa jikina, ni ba so nake ba, don Allah ka daina please." Ta ƙare maganar cikin muryar kuka saboda tuno abin da Babale ya yi mata a baya. Zaki ya miƙe tsaye ya saki hannunta sannan ya sake rungumo ta, ta ƙura masa ido tana hararsa saboda shi ma ita yake kallo yana murmushi. Sai da ya saita nutsuwarsa sannan ya ce da ita, "Tarairaya ake yi wa ango ba harara ba. Dan shi baya jin harara idan irin wannan lokacin ya kama. Mafita ɗaya ce kawai, ki saki jiki ki kula da abin da naki ne na halas malas, babu wani shamaki a tsakani." Aisha ta share hawayen da suka zubo mata tana ture shi daga jikinta tace, "Ka yi haƙuri, wannan lokacin bai dace da hakan ba." Ganin yana neman wuce gona da iri ne yasa Aisha ta ce masa, "Dan Allah ka bari, ka je wurin matarka mana." Shi kuma ya kalle ta ya ce, "Okay, kina so mala'ikun Allah su yi fushi da ke su yi ta tsine miki ko?" Ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na so." Ganin ta fara yi masa kuka yasa ya rabu da ita. Ya ce, "To shikenan na haƙura, abin da kike so kenan ko?" Cike da jin daɗi ta ɗaga masa kai, yana murmushi ya lakace mata hanci ya ce, "Shagwaɓa ko? To yayi." Tana ta yi masa wani kallo wanda bata san ta iya ba ta ce, "Ai ka yafe min ko?" Ya girgiza kai alamun a'a. Ta yi saurin dukawa ta rufe fuskar ta alamun zuwan wani kukan. Yana murmushi ya duka ya ɗago ta. Ta miƙe yana share mata hawayen da suka jika fuskarta yana faɗin, "Wannan amaryar tawa da aiki ja a gabanta tabbas." Cike da kunya ta kawar da zancen da murmushi ta ce, "Baka taɓa komai ba daga abin da Amina ta kawo maka." Sannan ta yi wurin kayan abinci ta fara tsiyaya masa lemu a kwaf ta miƙa masa. Ya haɗa da hannunta ya riƙe, a haka ya kai bakinsa ya sha har ya shanye. Sannan ya saki hannunta ya ajiye kwaf ɗin. Ta kalle shi ta ce, "Abinci fa?" Ya girgiza kai. Saboda abin da yake ji game da ita baya iya wani dogon motsi sosai. Haka ya miƙe ya fice a falon ta bayansa da kallo cike da mamakin me ya sauya shi a lokaci ɗaya haka. Ita ma ta miƙe ta saita nutsuwarta sosai. Sannan ta fito falon da nufin bin bayansa. Kiciɓis suka yi da Amina ta yi saurin haɗe fuska. Amina tana ƙunshe dariya ta ce, "Babanmu ya ce ki zo ki yi wa yaya rakiya." Aisha ta zaro ido waje ta ce, "Zuwa ina?" Mama da ke isowa wurin cikin haɗe fuska ta ce, "Masaukinsa mana." Aisha ta ƙwalalo ido kamar za su faɗo ƙasa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama, wallahi ba zan iya ba, don Allah a bar zancen nan." Tana ƙare maganar ta juya cikin falon. Mama ta biyo ta tana cewa, Kin san dai ba ke kaɗai bace gare shi ko? To idan kika yi wasa da damar ki, ke kika cutar da kanki a banza. Ni kin ga tafiyata, kuma wallahi muddin baki bi shi ba za ki san kwanan zancen. Tana ƙare faɗan haka ta juya. Aisha ta ɗora hannu aka ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku na ni Aisha." Ta biyo mama tana magiya amma ta yi banza da ita. Dole ta koma ba da haƙuri tana kuka. Ganin da gaske ba ta son zuwa ne, mama ta buɗe mata wuta saboda hango damar take so ta yi wasa da ita. Ta saka ta dole sai da ta yi sabon wanka. Ta bata wata shu'umar humra ta murza a jikinta ko ina, sannan ta ɗauko wani magani a wata kwalba ta ce ta shanye ta tas. Aisha ta karɓa tana nan kufarci ta shanye, tana tsiyayar da hawaye tamkar wata ƙaramar yarinya. Haushi ne ya sa mama ta ɓalle murfin rashin mutunci ta fara balbale ta da faɗa kamar ta dake ta tana cewa, "Kwanaki nawa ne suka rage ki koma hannunsa da kike wannan rainin hankalin? Yanzu ke baki hango irin kawaicin da yayi miki ba Aisha, ko a waya fa ba kiranki yake yi ba. Amma ya katse uzurinsa ya taso takanas ya zo gurinki domin ya ganki. Ki duba irin hidimar da yake yi mana mana, duk albarkacin san da yake yi miki ne. To idan baki kyautata masa yanzu ba, da me zaki saka masa bayan wannan? Kuma tunda har baban Amina ya ce ki bi shi, ai ya san abin da yasa ya ce hakan. Dan ke kanki kin san da a ce babu igiyar aure a tsakaninki da shi, da wallahi ko me yayi mana a duniya ba za mu taɓa cewa ki je ki kwana a wurinsa ba. Saboda haka tun wuri ki san inda ke miki ciwo, tun kafin ya gama yayinki ya koma wurin matarsa. Kuma idan ya gano baki da wayan kulawa da shi, sai ya je ya nemo wata mai yi masa dukkan abin da yake so, ke kuma sai ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi miki kafa tunda ke ba kya jin magana." Aisha ta share hawaye sannan ta ce, "Ni dai mama da ya bari har na je gidan nasa, wannan ai bai dace ba samsam, wai a ce na kwana a wurinsa ba a yi bikin aure ba, haba dan Allah." Mama ta miƙe cikin kufula ta yo kanta kamar za ta doke ta. Aisha ta fice daga ɗakin da gudu ta nufi hanyar fita tana ƙunƙuni, saboda har cikin ranta ba ta son ta bi shi, musamman a yanda ta hango idanuwansa da baƙar zalamar tsiya. Tana gudun kar ya je ya halaka ta a banza, ya bar ta da jinyar jiki. Bayan haka kuma da wani idan za ta kalli su mama idan ta dawo daga wurinsa? Tana cikin tunanin ne sai ga baban Amina ya zo ya ce da ita, "Ke fa yake jira tun ɗazu, don mun tsaya muna tattauna wasu maganganu ne ma. Ki je yana jiran ki, kada ya ga kin shanya shi, kin ga ai babu daɗi ko?" Aisha ta fice cike da jin nauyinsa da kunyar abin da suke so ta aikata. Cikin sanyin jiki ta fito harabar gidan, tana so ta tantance a wace motar ya zo, sai kuwa ta hango an tayar da wata mota. An jawo motar a hankali har inda take tsaye, sannan Bello ya fito ya buɗe mata bayan motar yana cewa, "Ranki ya daɗe, bismillah." Aisha ta mazge ta shiga ta zauna, ya sake rufe motar, sannan ya zagaya ya shiga ya ja ta a hankali suka fice daga gate ɗin gidan. Zaki kam ya kasa haƙuri da ƙamshin shu'umar humrar da ke shiga hancinsa, ya damƙo hannunta kamar wani zakin gaske ya matse ta tsantsam a jikinsa. Sannan ya samu sararin sauke nannauyar ajiyar zuciya, ta ɗora kansa a bayan sit ya yi shiru yana nazarin irin rayuwar da za su yi tare. Aisha kam ƙara maƙurewa ta yi don zuwa lokacin ita ma ta fara jin sauyin yanayi a jikinta. Har Bello ya kai su tankameman gidansa babu wanda ya yi wani motsin kirki a cikinsu. Bayan sun fito ne Zaki ya baiwa Bello wani saƙo, ya ɗauki wata motar ya fice, su kuma suka yi cikin gidan. Yana gaba tana bin sa a baya, zuciyarta a karye da tunanin irin wahalar da za ta sha. A wani falo suka yada zango saboda saƙon da ya baiwa Bello baya so ya shiga kuma ya sake fitowa. Ya kalle ta da kyau ya yi murmushi saboda yadda ta makure a jikin kujera kamar wata mara lafiya. Cikin murmushinsa mai ƙara ƙawata fuskarsa, ya zo kusa da ita ya zauna tare da janyo ta jikinsa yana cewa, "Wannan amaryar tawa da alamu kamar raguwa ce. Daga ango ya roƙi ta zo ta taya shi kwana shine duk ta zama kalar tausayi haka. To ni ba a biyo ni da wannan marairaitar domin ba zan lamunci rowa ba." Ta ɗago ta kalle shi cikin harara ta ce, "Awo, wato kai ne ma ka roƙi na zo ko? Kai, wannan abin kunya da yawa yake." Yanayin yadda ta yi maganar ta ba shi dariya sosai, amma ya bige da murmushi yana cewa, "Haramun na aikata kenan? To ki sani tun yanzu ni Zaki akan wannan lamarin bana jin kunyar kowa, kuma ba zan cutar da kaina ba ko a ina ne. Dan tunda kika saka ni kwaɗaituwa da ke, dole ne a bani abin da nake so, saboda ban ga abin jin nauyi ga abin da ya riga ya zama naka ba. Idan ma za ki ware, gara ki ware, saboda Zaki baya wasa ta ko ina balle a ɓangaren iyalinsa." Aisha ta ture shi cike da jin nauyin maganganunsa, dan dama a rayuwarta ko kaɗan ba ta zama inda ake ire-iren su.
Saboda nauyin da take tsintar kanta a ciki tare da jin kunyar kanta, ta rungume hannuwanta duka biyu a ƙirji, zuciyarta sai dukan lugudan uku uku take yi saboda abin da ta fara yi mata. Cikin dariya ya ce, "Sauke hannunki mana, kar ki wahalar min da su." Aisha ta ji wata sabuwar kunya ta kama ta, cikin wata siririyar murya ta ce, "Wai dama kai haka kake?" Zaki ya lakuce mata hanci ya ce, "Na wuce haka, amaryar zaki. Da sannu ke ma zaki gano hakan." Kiran da Bello ya yi masa a waya ne yasa Aisha ta yi shiru har ya gama. Da kansa ya miƙe ya je ya karɓo saƙon ya dawo, ya riƙe hannunta suka haye sama. Ita kan banda mamaki da tsoron da ya cika mata ciki, babu abin da take yi a lokacin har suka je wani haɗaɗɗen ɗaki, wanda saboda ƙamshinsa da sanyin esin da ya gama sanya yashi, suna shiga ta ji gaba ɗaya jikinta ya sauya. Cikin zuciyarta ta ce, lallai masu kuɗi suna jin daɗin su. Ya zaunar da ita akan gadon ta zauna, sannan ya cire babbar rigarsa ya juya a gefe ya shiga ban ɗaki. Alwala ya gurguje ya fito, ita ma ya ce ta je ta yi. Ko da ta fito ya shimfiɗa musu wata ƙatuwar kafet mai laushin gaske, kasancewar doguwar riga ce a jikinta da ɗan kwalinta mai kama da ƙaramin gyale. Dole shi ta yi rolling ta rufe ko ina suka yi sallar godiya ga Allah raka'a biyu, sannan ya fara jero musu addu'o'in zaman lafiya tare da neman zuri'a ɗayyiba iri-iri tamkar wani sabon balarabe. Ya janyo ledojin dakwalen kaji ya baje mata ya ce ta ci iya cinta, saboda aikin da ke gabanta akwai buƙatar ta ci ta ƙoshi. Aisha ta ci kaɗan ta tura ta ce ta ƙoshi, ganin haka yasa ya dinga ci yana bata da kansa, tun tana turjiyar bata so har ta saki jiki ta ci ta ƙoshi damdam, sannan suka kora da abin sanyaya makoshi suka ƙara yin ƙat. Ya ce ta je su yi wanka, ta noke ta ce ta yi kafin ta zo, ya ce to ta je ta yi brush ta fito ta yi shirin barci, shi ma ya fice. Aisha kirjinta yana dukan lugude ta yi brush ɗin ta fito ta kwanta a gefen gado, ta dunkule a wuri ɗaya tamkar mai jin sanyi saboda mugun tsoron da ya kama ta bayan zillamin abin da zai je ya dawo. Tsawon minti 20 ya ɗauka sannan ya dawo cikin rigar bacci irin ta maza, wadda da an kwance jelar rigar za ta buɗe gaba ɗaya. Sai zuba kamshi yake yi mai sanyaya zuciya, ganin ta makure a gefe ɗaya yayi murmushi mai sauti ya ce, "Matsoraciya kawai." Ya zauna a gefen gado tare da tayar da ita zaune. Ta tashi tana yatsinar fuska, cikin maraicewa ta ce, "Ban da lafiya." Ya kumshe dariyarsa ya ce, "Okay, za ki samu lafiya yanzu nan zan miki allurar chloroquine." Aisha ta yi saurin faɗin, "Dama kai likita ne ashe?" Yana murmushi ya ce, "Eh mana, amma na matata kawai." Ganin za ta kawo masa cikas, ya shammace ta ya mai da ita cikakkiyar matar aure. Amma ga mamakinsa sai ya ji ta kamar wata budurwa. Cikin ikon Allah ya dinga gode wa Allah da ya bashi ikon samunta a haka. Ƙara janyo ta tsantsanye jikinsa ya ƙara matse ta tamkar ya mayar da ita ciki yake ji, don ya rasa da wanne baki zai fassara mata irin yadda yake jin ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Cikin mayen so da shauƙinta da yake ji ya raɗa mata a kunne cikin wata siririyar murya. "Ashe haka amaryar tawa take, shi yasa ake ja min aji? Nagode, Allah ya saka miki da alkhairi, kin ji?" Aisha ta kai masa duka sannan ta turo baki ta ce, "Ni dai ka bar ni na huta don Allah." Zaki ya ɗauke ta cak ya ɗora a samansa. Haka ya dinga bata kulawa cike da so da ƙauna, da ta ga abin ya fi ƙarfinta dolenta haka ta haƙura ba don taso ba, don ita ma dai tana buƙatarsa sosai, kawai dai kawaici ne take yi saboda kunyarta. Daren ranar sun faranta ran juna sosai. Haka suka kasance cikin farin ciki da ƙaunar juna tare da ganin girman juna. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade